Shirin za a ji cewa sojojin Isra'ila sun ce sun yi lugudan wuta a yankunan Hezbollah da ke Lebanon yayin da hare-hare tsakanin ɓangarorin biyu ke sake tsananta. Shugaba Zelensky na Ukraine na rangadi a Amurka, wani ɓangare na ci gaba da neman goyon bayan manyan ƙasashen duniya domin ba shi damar amfani da makami mai cin dogon zango a yakinsa da Rasha. A Najeriya, masana harkokin muhalli na sake jaddada gargaɗinsu ga waɗanda ke zaune a jihohin da kogin Benue ya ratsa da su gaggauta kaucewa hanyoyin ruwa saboda barazanar ambaliyar ruwa.
Kamar yadda ake cin burtali a Najeriya, haka ake cin hanyar ruwa a guraren nan. Domin al'umma ta ƙaru kuma ba a yi wani tsari na gaggawa yadda za a nusar da mutane illa da take tattare da wannan abun ba.
Akwai kuma labarin wasanni da na tattalin arziki. Sunana Umaima Sani Abdulmumin, ga kuma labaran duniya. Sojojin Isra'ila sun ce za su yi lugudan wuta a yankunan Hezbollah da ke Lebanon yayin da hare-hare ta iyakoki tsakanin ɓangarorin biyu ke sake tsananta. A ƙarshen mako, mayaƙan da ke samun goyon baya daga Iran sun kai hare-hare Isra'ila, wanda ya fada cikin birnin Haifa. A ranar Lahadi, mataimakin shugaban Hezbollah ya ce a yanzu ba gudu ba ja da baya a fafatawarsu da Isra'ila. Shugaba Joe Biden ya ce Amurka za ta yi duk mai yiwuwa domin tabbatar da cewa wannan rikici bai kazance zuwa gagarumin yaƙi ba.
I think he listens when he wants to listen. I think he
Wakilin BBC ke ne ke magana kan Prime Minister Netanyahu na Isra'ila cewa yana jin gargaɗi ne kawai idan ya yi niyya. Masar dai ta aike gargaɗinta kan makomar yaƙin baki ɗaya yayin da sakatare janar na birnin Colombo. Anura Kumara Dissanayake, mai ra'ayin sassauci da ke yaƙi da rashawa, ya lashe zaɓen a wani yanayi na bazata a ƙasar da ke fama da matsalolin matsin tattalin arziki da suka haddasa matsananciyar talauci. Mr. Dissanayake ya ce ya goyon bayan al'umma zai sake rubuta tarihin Sri Lanka.
විශේෂයෙන්ම ගත්තාම අපි දන්නවා මේ
We know that our
Ya ce, na san halin da wannan ƙasar ke ciki, abubuwa sun rincaɓe ta kowane ɓangare na rayuwa da tattalin arziki, siyasa da alaƙa da ƙasashen duniya, amma zan yi aiki tuƙuru musamman da masu zuba jari daga ƙetare wajen ganin an fitar da wannan ƙasa daga cikin ƙangin talauci da kuma bijiro da sauye-sauyen bunƙasar tattalin arziki. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine na rangadi a Amurka, wani ɓangare na ci gaba da neman goyon bayan manyan ƙasashen duniya domin ba shi damar amfani da makami mai cin dogon zango a yakinsa da Rasha. A yau Litinin zai gabatar da jawabi a taron shugabannin ƙasashen duniya a zauren hedikwatar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke birnin New York, kafin daga bisani ya gana da kwamitin tsaro na majalisar a ranar Talata. Mr. Zelensky zai kuma je birnin Washington domin gabatarwa shugaba Joe Biden kundin tsare-tsaren da ya bijiro da shi a kawo ƙarshen yaƙin su da Rasha. To, kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Tsohon ministan tsaro a Birtaniya Ben Wallace a yau zai amsa tambayoyi kan rawar da ya taka wajen kare dakarun Birtaniya na musamman SAS daga fuskantar tuhuma kan laifukan yaƙi da ake zargin su da aikatawa a Afghanistan.
In 2019, the government wanted to make it more
Wakilin BBC ya ce a 2019 gwamnatin Birtaniya ta bijiro da tsarin doka da zai kasance da wahala a yanke hukunci kan laifukan yaƙi da suka haura akalla shekara 10 da aikatawa kan jami'anta. Sai dai bayan jin wannan labarin kan laifukan da ake zargin jami'an da aikatawa tsakanin 2010 ne zuwa 2013, sai Mr. Wallace ya yi makarkashiyar sauya dokar zuwa shekara 5. A yanzu da Mr. Wallace ya ce ba zai ce komai ba kan wannan batu tunda dai zai gurfana a gaban masu bincike a London a yau Litinin. Donald Trump ya nuna cewa ba zai sake wani takarar neman shugabanci ba a Amurka muddin ya sha kaya a zaɓen watan Nuwamba da ke tafi. A tattaunawa da kamfanin rukunin gidajen jaridu ta Sinclair, an tambayi Mr. Trump ko ya hango sake takara nan gaba idan ya sha kaya a hannun Kamala Harris. Sai ya amsa cewa, ai ina ga ba wannan maganar a yanzu. Fafatawa tsakanin 'yan takarar biyu kusan ta yi kankan, duk da cewa dai Mr. Trump na iya fuskantar ƙalubale kuma sai ya yi da gaske kafin ya kai labari. Ƙuri'un jin ra'ayi da BBC ke bibiya na nuna cewa Ms. Harris na kan gaban tsohon shugaban na Amurka. To, labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Manyan ƙasashen duniya sun buƙaci Isra'ila da kuma ƙungiyar Hezbollah da ke Lebanon da su kai zuciya nesa a yayin da ɓangarorin biyu ke dab da shiga yaƙin gadan-gadan. Shugaba Biden ya ce Amurka na ƙoƙarin sosai wajen ganin ta hana wannan yaƙi, wanda Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres Ya ce yana fargabar Lebanon za ta koma wata Gaza idan har lamarin ya kamari. Ga fassarar rahoton Yolande Knell.
Yankin dai na dab da fadawa cikin yaƙi a yayin da rahotanni ke cewa ana ci gaba da musayar wuta tsakanin Hezbollah da kuma sojojin Isra'ila. A jiya ƙungiyar Hezbollah ta harba makami mai linzami cikin yankin Isra'ila, yayin da a ɓangaren Lebanon kuma ake ta fama da lugudan wuta wanda jiragen yankin Isra'ila ke kaiwa. Sakonnin da ɓangarorin biyu ke mayarwa da juna babu daɗi. Da farko Isra'ila ta ce za ta ci gaba da faɗa har sai an tsagaita wuta a Gaza. Mataimakin shugaban ƙungiyar ta Hezbollah Na'im Qasim ya shaidawa taron masu jana'izar babban kwamandan su da aka kashe a makon da ya wuce a Beirut cewa kisan nasa ya buɗe wani sabon babi na yaƙi. Kungiyar ta Hezbollah ta ce ta kai hari da jirage marasa matuƙa cikin Isra'ila, wanda kuma yawanci aka daƙile su. Cikin wata sanarwa, rundunar sojin Isra'ila ta ce dakarunta sun shirya tsaf don tunkarar duk wani abin da zai taso.
A gaida Aisha Sharif Baffa da fassarar rahoton Yolande Knell. To anan kuma masana harkokin muhalli a Najeriya ne suka kira ga waɗanda ke zaune a jihohin da kogin Benue ya ratsa da su tashi daga hanyoyin ruwa da kuma yashe magudanar ruwansu domin kaucewa ambaliyar ruwa sakamakon cikar kogin Benue ɗin. Masana muhalli a Najeriya dai na wannan kira ne a sakamakon wata sanarwa da hukumar kula da harkokin ruwa ta Najeriya ta fitar da ke gargaɗin wasu jihohi 12 da suka yi iyaka da kogin Benue da su fara ɗaukar matakan kare kai daga ambaliya. Umar Sale Anka na ƙungiyar rajin kare muhalli a Najeriya ya ce jihohin Nasarawa da Taraba da Adamawa da Kogi da wasu daga cikin kudancin Najeriya ne dai za su shiga wannan haɗari ta ambaliyar ruwa. Ga ƙarin bayani da ya yi a tattaunawarsa da Khalifa Shehu Dokaji.
Duk sabon shekara in ta zo da sabon abu take zuwa, musamman wa'annan wuraren madatsar ruwan ko kuma su river basins ɗin nan. Babban matsalar da take faruwa, na farko, kamar yadda ake cin burtali a Najeriya haka ake cin hanyar ruwa a guraren nan. Domin al'umma ta ƙaru kuma ba a yi wani tsari na gaggawa yadda za a nusar da mutane illa da take tattare da wannan abun ba. Saboda idan ka kalli kafin ma ka je Benue ɗin, ka duba Nasarawa State, tun daga nan wajejekin in ka kalli abubuwan da suke faruwa, tun da jela ce ta shi wannan River Benue ɗin. Abin da ya faru a Maiduguri shekara 30 da ta wuce, abin da ya faru a Maiduguri satuttukan baya da suka wuce. So ya kamata mu kalla yanzu da aka samu matsalar nan a Maiduguri, me aka yi?
Wane irin haɗari waɗan cikar ruwan ke da shi idan Allah ya kiyaye mai faruwa ta faru, tunda ana cewa zai kowane lokaci za a iya fuskantar ambaliyar ruwa?
To gaskiya babban haɗarin da muke ciki shine ya kamata abin nan ya zama national emergency, wato abu ne da za a ce gwamnati ta yi deploying hukumomin da suke kula da abin gaggawa tukuna, da sojoji da kuma duk hukumomin da ya kamata da za su iya ma barazana ce ko kuma abu na gaskiya a sa mutane su tashi daga waɗannan gefen guraren. Amma wannan abu ya kamata kamar idan yaƙi ya taho ƙasa ana tunkarar shi, haka ya kamata a tunkari wannan abu. Idan ka duba iyaka jihohin da ake faɗa da ƙananan hukumomi, misali ta wajen Benue da Adamawa, ai ba ƙaramin abin nan ba ne. Rumbun asusun gwamnati na abinci ya kamata a shirya shi. Su state emergencies ya kamata a saka musu kuɗi da za su kula da abin nan kuma a tabbatar an duba su.
Kamar ina da ina kuke tunanin wannan matsala za ta iya shafa idan kogin na Benue ya ambaliya?
To ai ba za ma ka iya abin nan ba. Dalili shine su hanyoyin da yake bi ka tare mishi. Inda baka zata ba ma har jihohin Nasarawa ɗin nan da kake gani, Adamawa, Taraba, wa'annan a ruwan nan yake gangarawa. Kaga da ruwa da daji ka san su abokan juna ne. So kuma su ma Niger nan ai ba lallai a ce an tsira ba idan dai shi ya cika, in an sako Lagdo Dam nan ya to dole kuma zai sake haɗawa, zai nemi abokin tafiya.
Shin me ya kamata a yi kan wannan lamari ganin a wannan shekarar lamarin ya yi kamari?
Waɗanda suka cinye hanyar nan kamar yadda suka ci burtali, tashe su a yashe kogunan nan, a ƙara musu zurfi. Ka san rashin zurfi da yake da shi da kuma cin gaba da ake na ɗiban yashi ba na wasa ba, shi ma wannan sand mining yana da illoli da yawa. Dole yanzu abubuwan nan da ake tunanin za su faru a samarwa da mutane abincin da za su ci idan wannan Allah ya kiyaye. A samu guraren da za su tsuguna mai inganci. A ƙasashe da dama na duniya suna fuskantar wannan ambaliyar ruwa ɗin, wanda shine yake nuna matsaloli da suke faruwa na wannan sauyin yanayi.
Umar Sale Anka kenan, jami'i a ƙungiyar rajin kare muhalli ta Najeriya.
To anan kuma hukumar zaben Najeriya ce ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar APC a zaben gwamnan jihar Edo, Sanata Monday Okpebholo, a matsayin wanda ya lashe ko ya samu nasara a zaben gwamnan jihar da aka gudanar a ranar Asabar 21 ga watan Satumba. Monday Okpebholo ya yi nasarar lashe zaben bayan samun ƙuri'u mafi rinjaye, inda ya doke babban abokin karawarsa Asue Ighodalo na jam'iyyar PDP mai mulkin jihar. Daga Benin, babban birnin jihar Edo, ga rahoton Zubairu Ahmad.
Okpebholo Monday of APC, having satisfied the requirement of the law, is hereby declared the winner and is returned elected. Signed.
Babban jami'in tattara sakamakon zaben jihar Edo kenan, wanda kuma shine shugaban jami'ar kimiyya da fasaha ta Minna, Farfesa Faruk Adamu Kuta, lokacin da yake bayyana sakamakon zaɓe a zauren shalkwatar hukumar zaben jihar Edo. Monday Okpebholo ya nasarar lashe zaben bayan samun ƙuri'u 291,667, inda ya doke babban abokin karawarsa Asue Ighodalo na jam'iyyar PDP mai mulkin jihar, wanda ya samu ƙuri'u 247,274. Nan take gari ya kaure da kaɗe-kaɗen magoya baya, ga ma yadda wasu 'yan jam'iyyar APC suka bayyana min yadda suke farin ciki.
We thank God for the victory that God gave to us and giving us.
Mun gode wa Allah da wannan kyauta da ya yi mana a matsayin gwamnanmu na gobe a jihar Edo. Kai, muna murna da haka. Allah ne ya sake ɗaukaka mu. Idan ka sa Allah a ranka, babu abin da ba za ka samu ba.
We know that God has done it again.
Sunana Alhaji Danjuma Garba Bikola, garkuwan sarkin Hausawa na Edo State, kuma ni ne ciyaman na Arewa APC Edo State. Muna cikin farin ciki kuma wallahi ba zan iya fasata maka irin farin cikin da nake ciki yau ba. Za mu yanka shanu da raguna, muna celebration sosai.
To sai dai sakamakon zaben bai zo wa wasu magoya bayan jam'iyyar PDP da daɗi ba, inda suka ce an tafka magudi.
Result is very bad because, like, if election in Edo State.
Wannan zaben ya yi muni. Idan har aka ci gaba da samun irin haka, ba mu san inda za mu samu kanmu ba. Gaba ɗaya an gama da Najeriya. Sun yi magudi ne kawai domin ba wannan ne abin da muka zaɓa ba.
So very, very bad. They rigged the election. This is not the result.
Tun da farko shi ma gwamnan jihar Godwin Obaseki ya bayyana korafinsa, inda yake zargin an sauya sakamakon ne a zauren tattara ƙuri'u na INEC.
Bayan an rufe rumfuna an soma tattara sakamakon. Hukumar zaɓe ta ƙasa ta saka kimanin kashi 80 cikin 100 na kuri'un da aka tantance a intanet. Sai aka soma tattara sakamakon zaɓe na yankuna da ƙananan hukumomi. To can zuwa ƙarfe 11 na dare kuma kwatsam sai muka ji labarin cewa an dakatar da tattara sakamakon zaɓe na ƙananan hukumomi uku, sannan aka ba wa jami'an da ke aikin umarnin su koma babbar helkwatar INEC, abin da ya saba ma doka. Sannan kuma aka hana wakilan jam'iyyar PDP shiga ofishin na INEC.
Concluded. And then I got reports PDP agents were not allowed into INEC.
Bala Ibrahim, mai magana da yan jam'iyyar APC, na ganin masu zargin a matsayin waɗanda ke jayayya da zaɓen talakawa.
To alhamdulillah, an kammala zaɓe lafiya, an yi an gama lafiya ba tare da an raunana ko kassara kowa ba. Wannan abun farin ciki ne ga masoya demokradiyya. To dukkan abin da wani zai ce kawai zai zanto kamar ra'ayi ne wanda ba lalle ya kasance daidai da abin da zai kasance daga ƙarshe ba.
Zaben ya kasance wani fage na nuna ƙarfin siyasa tsakanin manyan jagororin siyasar jihar biyu, tsohon gwamna kuma tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Adams Oshiomhole, wanda ke goyon bayan Monday Okpebholo, da kuma gwamnan jihar Godwin Obaseki da ke goyon bayan Mr. Ighodalo na PDP. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga Benin a jihar Edo, Najeriya.
To madalla, da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura minti 16 a Najeriya da Nijar. 7 saura minti 16 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta wasu labaran da muka wallafa. Akwai har yanzu ambaliyar ruwan Maiduguri na hana ni barci, in ji ma'aikacin BBC, makala ta musamman sai a je a karanta. Akwai cece kuce ya barke tsakanin gwamna Dauda da sanata Yari a Zamfara kenan. Akwai waɗannan da ma wasu ƙari duka a shafukan mu hadda na sada zumunta. To a cikin shirin an ji sojojin Isra'ila sun ce za su yi lugudan wuta a yankunan Hezbollah da ke Lebanon yayin da hare-hare tsakanin ɓangarorin biyu ke sake tsananta. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama a Nijar sun gudanar da wani taro domin nazari da lalubo mafita kan matsalolin cin zarafi da musgunawa a gidajen yarin ƙasar. Taron da aka gudanar a birnin Yamai ya samu halartar manyan ƙungiyoyi, ciki har da na fararen hula da sauran masu ruwa da tsaki a fannin kare haƙƙin bil'adama.
Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Gidajen yari bisa ma'ana wurare ne da ake adanawa da kuma gyaran hali ga mutanen da suka saba wa doka. Jamhuriyar Nijar na da gidajen yari 38 da suka hada da na fursunoni 34 da gidan yari na tsakiya da cibiyoyin gyaran tarbiyya guda biyu da cibiyar sake dawo da matasan da ke takun saka da doka. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi amfani da wasu ƙa'idoji da suka shafi mutanen da ke ƙarƙashin wuraren tsaro. Jamhuriyar Nijar da hukumominta na da alhakin bayyanawa, mutuntawa da aiwatar da haƙƙin ɗan adam da duniya ta amince da su, kamar yadda mai shari'a Arma Ya'u yake cewa.
To, kun san zancen musgunawa ai dokoki ne na duniya wanda Nijar ta sa hannu a saman shi. Kuma nan da 'yan watanni guda 2 ko 3 ne da suka wuce, Nijar ta bayyana matsayin ta bisa kan wannan abubuwan gaban sauran ƙasashe. Kuma a cikin abin da ta bayyana bisa kan ƙoƙarin da take nan take yi, an mata wasu kuka da wasu ƙorafi. Mun ƙara abu da yawa da abin da muka gaji kuma muka gani. Yanzu muna sa tsammanin vraiment bayan wannan formation kin ko kuma bayan wannan rencontre da aka yi, abubuwa da dama za su canza. Gwamnati ta yi ƙoƙarin cewa irin wayannan haɗuwa da ake yi a yawan tata. Tunda yau da haɗuwa wadda za a yi a ce da police da gendarme da guard da masu kula da gidan kaso da jujoji, duka kowa an zo an zamana an faɗi irin matsalolin da ake iya samu cikin tahiyar wannan. To in ana haka nan, insha Allah za a wayi gari manyan matsalolin da an ciwo kansu.
Taron na Alternative Espaces Citoyens ya duba yanayin tsare mutane a gidajen yari da sauran wuraren da ake tsare da mutane a Nijar, inda mahalarta suka yi nazari kan batutuwa da suka shafi mutunta haƙƙin rayuwa, lafiya, yanayi mai kyau, abinci, ilimi da horo da kuma nishaɗi. Sai dai a cewar Yahaya Badamasi, ɗan farar hula da ya hito daga Zandar, duk da yake ana samun waɗannan matsaloli na cin zarafi ko musgunawa, babu a takamaimai wasu alƙaluma da za a iya bayyanawa.
A yau babu alƙalama ko kisasi na wato wanda zai ba da dama a san takamamme ga adadin ko kasan cin zarafi a Nijar. Ƙasar Nijar dai ta ratattaba hannu akan duka wasu kundaye da suka yi tir da Allah wadai ko suke kyama shi wannan abu na cin zarafi. Amma duba da abubuwan da suke faruwa ma shi yasa a 2020 ta ɗau wata ayar doka takamamme wanda take tana alaƙa da shi wannan abu na cin zarafi ko musgunawa. Duk da ke ma dai a zahiri idan an duba aka gani, wato a yau a halin da ake ciki, musamman a wannan yanayi da muke ciki, akwai waɗansu abubuwa wanda sukan ba da dama a yi tunanin me yake faruwa a wannan gurare.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ɗauki matakai da dama da suka shafi haƙƙin mazauna gidajen yari. Mafi muhimmancin su ne waɗanda suka bayyana a cikin dokokin kula da fursunoni da aka rattabawa hannu a shekarar 1957.
A gaida Cima'ila Yusufu da wannan rahoton, ga kuma Abdu Halilu ɗauke da labaran kasuwanci da na tattalin arziki.
Ƙasar Congo Brazzaville ta sanar da cewa za ta gina wata madatsar ruwa mafi girma a ƙasar daga shekara ta 2025 a yankin kudanci. Madatsar ruwa za ta samar da wutar lantarki za ta kai ƙarfin megawatt 600 zuwa 800 idan aka kammala gina ta a shekara ta 2030, cewar gwamnatin ƙasar. Kamfanin sarrafa alli, wato lakarai ko kuma chalk, a birnin Tasawa na ƙasar jamhuriyar Nijar ya furta cewa ya inganta hanyoyin sarrafa hajar tashi. Bashir Mai Gizo shine jagoran tafiye.
Mun fara wannan kasuwanci na alli a nan Tasawa nan da shekara 2. Alhamdulillah, yanzu mun ƙara ƙayatar da wannan alli namu. A shekara muna iya yin tan 88. Tan guda ɗaya muna samun kwali 67 a cikin shi. Duk kwali guda ɗaya muna samun paket guda 30 a ciki, kuma duk paket guda ɗaya muna saida shi akan 900, ɗari babu goma da kuɗin na sefa. Shi karton guda zai iya tasan mana akan jikka 13.5 na farin lakari, na farin chalk. Haka kuma shi na kala da yake. Amma muna da farashi namu na sari, kuma muna farashi namu na sayan guda guda.
A tarayyar Najeriya, hukumar kula da takaddama da masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ta ƙasa, NDLEA, ta sanar da yin wani kamu na ƙwayoyi masu ɗumbin yawa da kuɗinsu ya kai naira biliyan ko kuma miliyar 14 da miliyan 950 a wata tashar ruwa da ke birnin Lagos. Ministan ma'aikatar tattalin arzikin ƙasar Mali, Alseni Sanu, ya sanar da cewa budget na ƙasar na shekara ta 2025 ya karu da kuɗi sama da dala sefa miliyar ko kuma biliyon 261, kimanin kashi 10.93 cikin ɗari idan aka danganta shi da tsohon budget na shekara ta 2024 da ake ciki.
A gaida Abdu Halilu, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labarin wasanni.
Jama'a barkamu da hantsi, barkamu da shiga cikin shirin, inda za ku cewar Arsenal ta je ta jijjiga Manchester City a Etihad. Barcelona ta ci gaba da jan zare a La Liga, ta haɗa maki 18 a wasa shida a jere. Joshua ya ce ko kusa baya tunanin yin ritaya a damben boxing bayan da Dubois ya masa bugun kwabɗe a daren Asabar. A jiya Manchester City ta sha da kyar da gumin goshi a hannun Arsenal a wasan mako na biyar a Premier League da suka kece reni a Etihad. Haaland ne ya fara cin ƙwallo kuma na 100 a dukkan fafatawa a City, kuma na 10 a kakan nan. Daga baya Arsenal ta farke ta kuma ƙara na biyu, sai dai an baiwa Leandro Trossard jan kati. Sai City ta farke a minti na 8 da aka ƙara bayan kammala minti 90.
Sunana Kabir Alam. Gaskiya mu da wannan wasan kawai referee ne cuce mu. Kawai da referee muka yi bal. Ba dan haka ba, ba dan sun ba mu da card din ba, da na tabbata sai mun cinye su.
Sunana Dazimu Golan Leda Tudun Wada. Wasa alhamdulillah, wasa kuskure ne daga ɗayan wasanmu, tunda yana ganin yana da red card, bai kamata ya zo ya bangaje wannan dan wasa ba, kuma sannan an buga an busa ya kiliya ɗinta. Saboda haka a kaddara kawai wannan wasa Allah ne za mu yi durar su, amma ba ƙarfin mu. Yanzu mun riga mun gane bal ɗin Man City gaba ɗaya. In Allah da ko sau za mu muna tabbata in Allah da sai mun samu nasara.
Yawa, suna na Haruna Sani. Mu dai wasa ta yi mana kyau. Dan da a ce sun farke da wuri, da ƙari ce za ta biyo baya. Ganin yadda team na Man City yake, kuma a ce mun sa musu bal har guda biyu, muka samu red card har muka kai su ga wannan lokaci kafin suka sa mana bal, abin alfahari ne gaskiya.
Wasu magoya bayan Arsenal kenan.
Sunana Muktar Aminu. Iya kuskuren tun farko ne da aka samu har suka fara sa mana bal, da muka sa musu bal suka zo suka farke. Dama da an riƙe bal din tun farko ba su farke ba, da za mu iya winning a kansu. Amma duk da haka bal ta yi kyau, an yi ƙoƙari, da mun farke tun wuri za mu ci su bal da yawa.
Sunana Idris Haruna Idris. Wannan bi da bin da aka tashi, saboda ai sun fara saka mana bal, mu muka fara saka musu bal, da kuma muka zo muka fara saka musu bal, sai aka samu kuma aka ci, suka zo suka kara. Da suka kara kuma sai kuma aka kai mana Rodri injury, da kuma suka kai mana Rodri injury, ga shi ma da Bruyne shi ma babu shi. Sai kuma Allah ya sa kuma ya taimake mu, kuma da aka da captain suka dai defending dai suka ba mu wahala, yadda aka zo kuma a minute kuma muka farke. Abinda ni dai zan ga ni dai mun yi ƙoƙari sosai da su.
Wasu magoya bayan Manchester City kenan. Kungiyar Hearts ta Scotland ta kori kociyanta Steven Naismith sakamakon wasa takwas da ya ja ragama a jere yana rashin nasara da fara kakan nan. Haka kuma umarci mataimakansa Gordon Forrest da Frankie McAvoy su je su gwada sa a wata ƙungiyar, yayin da aka nada mai jan ragama karama Hearts Liam Fox a matakin rikon kwarya. Naismith, tsohon dan ƙwallon tawagar Scotland mai shekara 38, ya karɓi aikin a Afrilun 2023 don farko a matakin wucin gadi, daga baya aka damka masa wuka da nama. Ya ja ragamar ƙungiyar da ke Edinburgh zuwa mataki na uku a teburin babbar gasar ta ta Scotland a bara. To sai dai abubuwa sun balbalce masa, inda Hearts take ta ƙarshen teburi da maki ɗaya kwal daga wasa shida da ta fara kakan nan. Barcelona ta ci gaba da taka rawar gani a bana da kafar dama a La Liga bayan da ta je ta doke Villarreal 5-1 a wasan mako na shida babbar gasar ta ta Spaniya. To sai dai ƙungiyar ta rasa mai tsaron ragata Marc Anderson Tajan, wanda ya gurde a wasan. Yanzu haka Barcelona, wadda ta biyu a bara a La Liga, tana ta farko a kan teburin kakanan da makin ta 18 a wasa shida. Real Madrid madarar ƙwallo tana mataki na biyu da makin ta 14 bayan da ta caskara Espanyol 4-1 ranar Asabar. Yau ne za a karkare wasan mako na shida a La Liga, inda za a kecire ne tsakanin Real Betis da Real Mallorca. A karan farko Kano Pillars ta yi rashin nasara a Premier ta Najeriya, wadda Remo Stars ta je ta doke ta bi ba ko a wasan mako na uku a jiya. Pillars, wadda ake kira sai masu gida, tana yin wasannin ta ne a makwabciyarta sakamakon da ake gyaran filinta na Sani Abacha da ke Ƙofar Mata. Pillars ta fara da doke Ikorodu 3-0 a makon farko da samun maki a Bayelsa, sai gashi kuma ta yi tuntuɓe a jiya. Usman Abdullah shine mai horar da Kano Pillars.
Kamar wannan point din da muka yi losing, gaskiya ba mu ji daɗin sa ba ta wani ɓangaren. Kuma an ka duba ka gani, kamar yadda na ce, team ne wanda yake sun daɗe tare, mu kuma ba mu daɗe tare ba. Dama ina ta jimamin wannan wasan, ina ta tunanin yadda za mu fito, but Fortunately sun samu these two goals, wanda yake farkon goal din, I don't want to complain about the goals. Amma ni ba na complaining. We lost 2-0, so we lost the three points. There's nothing to write home about. Abinda za mu zauna mu yi shine mu koma kuma mu ga inda za mu yi recovering wannan three points din. But abin da yake ba mu ƙwarin gwiwa shine wannan league din yanzu aka fara.
Kocin Kano Pillars Usman Abdullah kenan. Direban McLaren Lando Norris shine ma mai tseren motocin Formula 1 na Singapore Grand Prix a jiya. Yana ƙara fada da damar tare da Max Verstappen wanda ke jan ragama a kakan nan. Verstappen, matukin motar Red Bull wanda ya na biyu, yana da maki 52 fiye da na ɗan Birtaniya daga 180 da ke ƙasa. Saura kuma tsere shida a karkare kakar bana. Oscar Piastri mai jan motar McLaren shine na uku. Wanda yake na uku a jerin waɗanda ke kan gaba ƙwallon tennis a duniya, Carlos Alcaraz, ya koka kan yawan wasan da suke bugawa a kowace kaka da cewa za a nakasa su. Mai shekara 21 wannan korafin ne bayan da ya doke Ben Shelton a Laver Cup, gasar Spaniya kenan ta 14 a shekarar nan. Alcaraz ya lashe Grand Slam biyu, wato French Open da Wimbledon mai ɗan karan farin jini, da kyauta azurfa a Olympic a birnin Paris a Faransa shekarar nan. Dan ƙasar Spaniya ya yi wasa 50 da nasara 41, daga ciki aka doke shi wasa tara har da US Open a cikin watan Agusta. Bari na rufe da damben boxing, inda Anthony Joshua ya ce ko kusa ba zai amince da batun da ake cewa ya ritaya daga wasan ba. A daren Asabar aka yi wa ɗan damben Birtaniya bugun kwab ɗaya a hannun Daniel Dubois a turmi na biyar a gaban 'yan kallo 96,000 a Wembley. Damben mafi tarihi a Birtaniya da ya ɗauki 'yan kallo makil. Joshua, wanda ya rashin nasara ta uku daga dambe bakwai baya, ya ce shi fa mayaki ne, zai sauya dabarun yaƙi.
To madalla, a gaishe ka Muhammad Abdu Mamman Skifa. Yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, yanzu ma ina gayyatan ku shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. Babban labarinmu na cewa cece kuce ya barke tsakanin gwamna Dauda Lawal Dare da kuma sanata Yari a Zamfara kenan. Sai Manchester City na son Musiala, sai Madrid na zawarcin Lukeba. Akwai har yanzu ambaliyar ruwan Maiduguri na hana ni barci, in ji ma'aikacin BBC. Sai a je a karanta labarin a ga me ya kunsa. Sai Mossad, menene nasarorin da kurakuran hukumar leƙen asirin Isra'ila? Akwai kuma labarin da muka wallafa na nasarar Monday Okpebholo na APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Edo. Dukkan waɗannan labarai akwai su da ma ƙari. Kuna iya kuma ziyartar shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook, shafin X da Instagram da YouTube domin samun wasu labaran namu. Akwai ma labaran hotuna, akwai bidiyo. To duka da haka muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci, sai dai kafin mu sallama kun ji cewa sojojin Isra'ila sun ce sun yi ko za su yi lugudan wuta a yankunan Hezbollah da ke Lebanon yayin da hare-hare tsakanin ɓangarorin biyu ke sake tsananta. A madadin Aisha Sharif Baffa da ta tsara wannan shirin, Ahmad Wakili ya sada ni da komai, Masani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku ci gaba da kasancewa da mu a shirye-shiryenmu na gaba idan Allah ya kai mu, musamman a shafinmu na bbchausa.com. A huta lafiya.